Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa a yi muhimman bayanai, mukan yi sharhi akan damben da ya wuce da kuma hasashe akan damben da za a yi. Haka zalika shiri ne da kan ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa muddin ba dai zai taɓa shaksiyar mutum ba ko cin mutunci ko zagi. Haka zalika shiri ne da kan maraba da tambayoyi da gyare-gyare da shawarwari. Haka zalika shiri ne da mukan mika godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya baki ɗaya, kama daga Najeriya, Kamaru, Chadi, Ghana, Nijar, Saudi Arabia da kuma ƙasar America, Ingila da duk inda harshen Hausa ke zuwa da kuma inda ake kallon mu. Haka zalika muna mika godiyar mu ta musamman ga ilahirin mutanen da suke taimaka ma shi wannan shirin ya samu tsayawa da kafafuwan shi cak. Musamman irin su Alhaji Nafi'u Dogon Dila Akwai Alhaji wato Ali Mai Zinari Gwagwalada da shi da Alhaji Ahmadu Gari Mai Mota.
na garin Gusau.
Haka zalika muna da Alhaji Sa'idu Maiduguri, akwai wato a Shamsu Gwammaja Kabiru Kano da kuma Alhaji Ali Koki. A Sokoto akwai Alhaji Yunusa mai
agogon hannu, babbar kasuwa.
Eh, akwai Alhaji Abdulrahman Kano. Mutanen suna da yawa, da wanda muka kama sunan shi da wanda bamu kama ba, duka mu ne kowa fata alkhairi da godiya ta musamman.
Gaskiya.
Wannan shirin na yau za mu yi duba ne akan wasannin da aka fafata jiya da irin hasashen da muka yi jiya kafin shi wannan dambe da kuma abubuwan da za su bijiro a damben yau. Kamar kowane lokaci, sunana Al'amin Sokoto, ina tare da abokin aiki na wanda muke gabatar da wannan shirin tare da shi, wato Shamsu Shagon Hassan Niga. Shamsu, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shirin.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jama'a mu masu buƙatar memory card na tsoffin waƙoƙin dambe da na waƙoƙin gargajiya tsohi da sabbi, to muna yi muku albishir cewa an samu ƙarin waƙoƙi ta kowane fanni a wannan ɓangare. Kai tsaye za mu je akan wato wasannin dambe da aka buga a faɗin Najeriya jiya, wato Alhamis 25 ga watan 12 shekara ta 2025 a faɗin Najeriya. A kowane gidan dambe an yi dambe mai ƙayatarwa, kuma wasu sun zo da bazata, wasu sun zo yadda aka sa ran su zo da dai sauransu. Amma bari mu fara daga jihar Katsina, inda wato Dogon Bahagon Alka'oji Sangwam na Ka'oji ya buge Alasan. Amma na yi wata babban mantuwa, akwai wani bawan Allah wanda ya yi sharhi kan maganganun Shamsu Shagon Hassan Niga, wanda kan akan shi Shamsun yake son ya fara magana a gurguje kafin mu je kan damben da kuma abin da ya faru a Katsina. Shamsu, wane ne ya yi wannan magana akan ka ko akan abin da kace wanda kake so ka mai da martani a taƙaice kafin mu shiga cikin shirin?
To, wannan ana kira ne Jabiru Sada, wanda mafi yawan mutane suke sanin shi da Bigi Sokoto, wanda kamar yadda nake gaya muku, wannan dai wanda ke a lamari wanda ya shayi sha'awar gargajiyar Hausa, musamman dambe, daidai gwargwado a cikin jihar nan an dan san shi, babu laifi. To, jiya bayan da gama wasa ya zo sai wasu maganganu wayanda to ni dai sani ba zai nemi suna da ni ba, gaskiya na wuce nemi suna da ni. Magana ta gaba kuma shine da na ga program din, ba a gaya min ga abin da aka tattauna ba, amma ina ganin shi a poster, na san cewa magana ta ce. Alamin yadda na ɗauki shi Bigi a matsayin mutum mai ilimi mai kamala, Bigi kai wasu abubuwa wa'anda ni ba zan ci zai ma irinsu ba. Bigi, kai da kake da tunani da hankali, an gama dambe an tashi, Shamsu Shagon Niga idan ya yi program yaɗawa ke duniya tana ji, amma ka zo ka ɗauki speaker, duba da akwai girmamawa tsakanina da kai, cikin gidan dambe ka ɗauki speaker ka yi min ƙarya, kuma ka ambato suna na cewa wai na ce kaza, to ga kaza, kai ka yi min raddi. Yanzu da Allah na tambaye ka, cikin ɗaki nake zauna ina shiri ne in zauna ni kada in kalla? Cikin gidan dambe kawai nake zuwa in zauna in ce bari in shiri wa ƴan kallo su kalla? A duniya nake watsawa ne. Ka karɓi speaker makaɗi na gidan dambe, ka ambaci suna na cewa na ce kaza, ka zo ka yi program, ka sake kuma maimaitawa. To amma alhamdulillah, ita rayuwar duniya daga gani, duk abin da ko kafiri kake mu'amala da shi, abin da ake so shine kakka yadda ka yi mai ƙarya. Duk lokacin da kai mai ƙarya, alamu ne na cewa Allah zai karya ka. Bigi Sokoto a maganar shi kafin a je ko ina, Wanda ya zo ya yi ga da shi Bigi da ɗan jarida da ya yi hira da Bigi, kowa cikin nishaɗi. Bigi ya buɗe baki yana cewa wai Shamsu Shagon Niga, wai na ce babu wanda ke iya bige Alƙanan Bello duk Gurmaɗa. Yanzu ni abin da nake so mutane su fahimta, sannan su gane cewa Bigi, girman da na baka ake baka ma baka ɗauke shi ba shine. In na yi abu kamar yadda nace ba cikin ɗaki nake zuwa ba. Tsakanin ka da Allah, ina ka ji na taɓa buɗe baki ko ba mai na ce ko da Shagon Roga in ce wallahi ba da za a yi buge Alƙanan Bello? A ina? Ba a yi wannan ba, ƙarya ne. Mutane suna kallo, duniya a zo a zauna. Na san maganar da yake muhawarar da muka yi ce yake magana. To duk wanda bai je kalli muhawara, alhamdulillah ya dawo ke duniya ta gani, ya je ya ji ko da makamancin wannan magana. Mu muƙabala da muhawara da muka yi da Tambuwal, magana ne kawai akan quality din player, ba wai wani na iya bige wani, wani bai iya bige wani ba ne ba. To amma ka zo kai wannan magana, ka shi na speaker cikin gidan dambe, Bigi, cikin gidan dambe ka kira suna na kai magana. To ni akwai abu guda da zan gaya ma. An bige Alƙanin Bello jiya, an bige Alasan jiya, an bige Abban na Bacira, Bahago Abban na Bacira jiya. To amma wannan abin wallahi cikin kashi 100 na baƙin cikin da wa'annan Alasan da Ali suka goga musu, wallahi ba za ka taɓa mance shi ba. Ƙarya ne, ba zai goge ko da kashi 1 cikin 100 ba.
Shamsu, bari mu duba.
Bari in je, bari in sauka.
To ka kai ƙarshe don
Akwai wanda na gani Birnin Kebbi, ɗan jarida ne shi. Ya ɗauki hoton Dambe Afkar, ya ɗauki hoton kisan da aka yi ma Alƙanan Bello ya aza sama, ya ɗauki na Alasan ya aza, yana kikkewa, ya rubuta cewa an kashe ubangida, an kashe yaro. Amma baka ji an ce mai ƙala ba saboda shi ɗan Gurmaɗa ne. Shi wanda muka tattauna da shi, kace na ce wai Alƙanan, na ce Alƙanan Bello wai ba wanda ya sai rige shi. Shi ma ba magana ta ɗaya ka ɗauka, kuma magana kuma ƙarya ce kake min dummance ba. Amma shi dai wannan ɗan Gurmaɗa ɗan uwanka, shi ban ji ka ce ƙala ba.
Shi Tambuwal ɗan Gurmaɗa ne.
To abin da ke magana ko wai zaman kujerar nan da ya san a ranar nan a matsayin ɗan Gurmaɗa ne ya zo wanda ke kare Gurmaɗa.
A matsayin da ba
Baka ɗauko magana shi ko guda kai ba sai tawa. Halayya ce ta 'yan Gurmaɗa. Idan za ka yi wasu cikinsu yi haƙuri. Wasu kuma magana da wannan magana da zan yi yanzu, wallahi ba duk ɗan dambe ƙwara guda bai da ma'ishu cikin magana ta. Wallahi. Wasu idan yau ɗan Gurmaɗa ya kashe mutum, buƙatar da suke gaban mutane fa ka to ka ce gaskiya ba shi ya kashe ba kawai, sannan za ka biya musu. Idan ka yabi ɗan Gurmaɗa so trillion, baka da damar da za ka yabi ɗan Jamus ɗaya. Halayya ce wannan ta Gurmaɗa. Idan aka bige gida, ka zo ka samu kowa shiru, sai a sulu dan Jamus sai aka bige, ba rigima za a yi ba. Amma wallahi da an bige ɗan Gurmaɗa, ko ina sai ya ɗauka. Akwai 'yan jarida da kuke cewa ni ɗan jarida nake, eh, akwai 'yan jarida wayanda suna da ɓangare. Kuma ba wallahi wanda ya hira da bigi ɗin shi ma ɗan Gurmaɗa ne. To dan me kawai wai sai ku zo sannan jiya mutum kana ta kiran mutum wai an yi kaza, ni zaka ce ah shiri ni nake yi. Wallahi tallahi ko ni aka bige ko wala ne aka bige, sai na yi sharhi.
Ko dai Ahmad Makera an haka shi.
Sai na faɗi. Da babu ruwa.
Ni ai ban kasuwa.
Ba ruwa. To haka ni bige so kuta abin da zan gaya ma, mutuncin ka da kimar ka. Ka zo ka min ƙarya. Ka ce na ce kaza. Bigi, na rantse da darajar manzon Allah rafa samawati bi ghairi amrin tarawnaha. In za a baka tiriliyan 1000, baka iya kawo inda ka jira ce wai babu dan Gurmaɗa. Kai an bige Alƙalan Bello gabana nan farko.
Kuma duk Gurmaɗa dai ne sun haka shi Gabanka.
Sosai. Dogo Mai Takwasara ya bige shi gabana, ina tsaye. Dogon Dogo ya bige shi gabana, ina tsaye. Sannan can abin da ya shafi Kano da Katsina, so nawa an kai?
A wannan shekarar ma kawai ko?
A wannan shekarar an yi haka, Argungu wuta wuta ba Ali yaro ya bige Ali. To yanzu kai ka zo ka ce wai na ce wai babu da ka kawo ina ne nace muhawarar nan dai ita ce nake gaya ma, ita ce ka ji.
To Shamsu.
Kuma shine kake wallahi ba ka iya goge takaicen da nan kuka tattara kaya kuka je wurin final, kuka yi ta rantsuwa, kuka yi ta abin nan cewa sai kun dawo da mu da sarauta. Kuka zo Allah subhanahu wataala ya ba Ali Kanan Bello, kuka kwaso kayan kunyar ku kuka dawo Sokoto. Wai shine da an bige Ali je zaka zo kana iyo.
To mu tsaya mu
Akwai maganganun da ya cewa wai Ali rage bakin nufi ga matasa. Yanzu kai Bigi Za ka ji.
Kansu ban ba wannan magana. Wannan
kai ka fi mummunan, kai ka fi shi mummunan.
Tsakaninsu da Ali ne.
To a media ya faɗi, shi yasa na so in mai magana.
Yanzu da tsakaninsu da shi da Ali Kanan Bello ne.
To madalla, ba za ka iya goge takaici cikin ɗaya cikin dubu da wallahi Alasan da Ali suka goga ma ba.
Akwai Akwai Bello Kiski na Tudu. Shi babba zani tsohon dan dambe ne.
Dan dambe.
An yi dambe an kare, ka kira ni Alamin ka so ka ci zarafi na. Baka san ni yawo na ya kai har garin ku ba.
Ka haka ji, haka ji. Shi fa ya aza ko irin yan jarida su ne da bugi wa'anda in ba gidan ba wanda za ka gasu.
To Shamsu, ni abin da ya ban mamaki da shi Bello Kiski shine
Bai san kasan tsohon nan ne ba.
Ni ban hito na ce ba a iya kashe Ali Kanin Bello ba, ni babu ruwana ma dai, kowa zai yi min adalci. Ba a taɓa ma sharhi an ka ji na ce kaza zai faru kowa kaza ba zai faru ba, ni ban ma wannan.
Ni nike sharhi.
Ko ga hili ni ko wasan al'ada ta ban cewa ne yau wani sai ya buge wani. Ko cikin group ana muhawara ka ji na ce wani ya fi ƙarfin wani ko wani, ban taɓa wannan ba.
Ni ne ke kuma ni ba hasashe nake.
Amma To shi wato Bello Kiski, a'a, Bello Kiski dan
Nan abin nan tudu, eh, sosai.
Lokacin shekarun baya.
Ya yi dambe, tsohon ɗan dambe ne, kuma mun san labarin ritaya ta ne.
Nan hirgizan marmarushen su nan ka wuce gunhar dangara ka gangara lokacin damben gida nan gunhar nan marmaro, hirgizan marmaro, ai nan an ka bashi mata.
Eh, saboda nan kusa ga gidan su matar shi ma ne.
To
Kannan matar shi suna nan wurin gaba ɗaya.
To nan an haka shi ga baki.
Wando ne sai da
garkar sarakunne ne, sai da an kai shi.
Sai da wando ne ya jaye ya yage.
Kuma cikin gidan sarakunne ne an haka.
An kai shi, an kai mai hita da sauransu.
Bai sai ne.
An ka kai shi gida.
To yanzu menene naka ka a buge aboki dan uwanka irin wanda sana'a kuka ta haɗu kala guda, kai tsohon dan dambe, shi dan dambe, ka kira ka ce zaka yi ihu ka ci ma wani mutunci, kai da ke da irin wannan record? Shamsu, za mu je Katsina.
Na'am.
Saboda haka ka daina yin haka nan, ba daidai ba ne. Kuma wandon ka ya fashe gaban jama'a.
Wandon ka ya waje har kannan matar ka su koni sun gani naka.
Akwai mutum dubu, akwai ɗaruruwan mutane wanda an kai wannan damben gaban su ba.
Sosai.
Damben da an kai tsakanin Sangom na Kaoje da shi da Alasan, ka yi hasashe har ne maka wasu gyararraki.
Sosai.
Nake ce maka Alasan yana ɗan da matsala ga damben hagu, musamman irin wannan dogon bahago. Ba a biya tai kuma ba a juya mai baya. Kuma Alasan yana da wannan ɗabi'a ta juyawa idan yana dambe da bahago.
Lalle.
Ba ka ganin cewa irin juyawan nan da kuma ci da zuci da yake yayi biya ba ta iya kawo mishi matsala?
Sai na ce ma ba kala guda ne ba, ba irin nasu Mai Takwasara ne ba. Don ka misali cewa ba Mai Takwasara da to gaskiya ni Eh, ni gaskiya ka gane.
To jiya abin da ya faruwa kenan.
A kamar jiya tun shimfiɗa sai na gaya mutane. In mun yi hasashe ba muna nan dole ga abin da zai faru ba. Muka ce muku amma yi damben Sangom da shi wannan shekaran jiya Shamaki bai yi ba, amma kuma na shirin shi. Saboda haka da ne ba wa ina magana dole dole kaza, hasashe na ne.
Gaskiya ne.
Alasan lissafi ne kwashe ma Alasan jiya. Dogo irin Sangon, ban san ta duniya yadda za a yi mai tsayin Alasan ya bige shi daga gatari ba. Ban sani, babu. Duk wanda ya san dambe kuma ya san haka, babu.
Dai dogon bahago irin wannan.
In dai dogon bahago irin Sangom ne, kana ba ne ka zo ka ce da gatari, babu. Ba za a yi. Sannan kuma ba a bin shi saboda ni yana da advantage ɗin da daga nesa zai iya buguwa shi ya same ka.
Na maka wannan misalan na ce Tazara ko yaya ne.
Sosai, gaskiya.
To Alasan abu ne mai
Amma akwai magana ta tabbata ɗaya. Na gaya ma mutane adalci ne ba su da wasu. Na ce ma amma in Sangon zai cire tsoro, ba ya rinka zagaye hili yana nan ba, yana iya bige shi. Ka san da mai wannan ko?
Kai wannan magana kuma kace idan Sangon ma ya buge Alasan, al'ada ce ta gudu ma da su hau zarra su buge manya.
Ba mamaki don wannan kuma sai da Kai, haba ma. Sai da fa ne shi hidan nan ni kawo daga duna dutsen mari. Na ce kuma Jamus su ba su cika hawan wannan zara su dace ba. Na ce autan Mamman kaɗai ne, amma look at something. Ku rinka yin ɗan adam adalci.
Eh, gaskiya duk wannan ka kawo.
Duk na kawo misali, na kawo muku cewa su suna hawan zara su dace. Amma Jamus ba su cika hawa su kai labari ba. Sannan na gaya muku ni maganar tauhidi ne, na ce ni hasashe nake, ban ce da abin da za a yi ba.
Kafin mu shiga maganar damben yau, zan ɗan yi wani ɗan takaitaccen bayani kan mutane da ba su fahimci Shamsu Shagon Niga ba. Wannan ya ishi kowa izina cewa bai kamata ya damu da maganganun Shamsu ba, saboda mi? Shamsu ba shi ka yi ba, Allah Shamsu in ya shekara faɗin, ya shekara hasashe ne, Allah yana iya shekara juya
Allah ke yi. Shamsu hasashe ne. Juya hasashen nan ya yadda ya ga dama.
To saboda haka in dai kana da hankali kuma ka yarda da Allah, ai bai kamata maganganun
Sannan ka ji abin mamaki, shekaran jiya hasashen da na ya daidai.
Eh,
Amma babu wanda ya kira ni ya ce min kaza. Shamsu ka ɗaya, wallahi ka amsa waya ta ɗan gurmada. Na rantsa darajar manzon Allah ta yi dubu nawa.
Gaskiya ni dai sai ƙarfe 12:46 ne kashe waya ta nissa ta flight.
Wani ana gama dambe.
Saboda
na shiga ɗaya ina ɗaya gani fa wai ga nasa ya zo nan, wai gashi an bige, wai bai ga shagi na ba.
To mutum na farko da ya fara zagi na Ahmad Makera ne wallahi.
A ni ba ruwana.
Wallahi lazi.
Ba ruwana, ni ba ruwana.
Sangwam, yau akwai shahararren dambe.
Na'am.
In dai shi ga yadda Alasan bai wuce ba yau, saboda tun shekaran jiya ya gaya min cewa ranar Juma'a zai yi tafiya, ko da A Kano, sannan kuma akwai wani gagarumin biki da ke gare su Jos na Saboda haka ranar Juma'a zai wuce.
Nan gidan su, eh, sosai ba zai Na'am.
Eh, shine da nake ce mishi kana da dambe da yawa, ya ce a'a, to damben tun da ya da makasudin kai shi shine na mota, eh, na mashin din da an kasa. Amma dai zai kai ran Juma'a, ran Juma'a zai wuce, komai ya faru insha Allah. To amma dai yau akwai an ce kuma an samu su dambe da shi da Dogon Koko Besse wanda aka ce ma Dogon Isa. Ni dai gabana sun yi dambe. Ya kashe Alasan nan cikin garin Sokoto damben fashion wasan ƙarshe.
Sosai, tabbas.
Haka zalika shi ma Alasan ya buge shi, ina ga sam kan damben fashion ne kile ma.
Kano. Kano ko?
Eh, shi ma ya buge Dogon Koko Besse. To ban san dai ana cewa 2-1, ana cewa 1-1. To ni dai ban da tabbaci, ni 1-1 na gani.
Kamar shi Dogon Koko bai shi yake ce min 2-1 suke.
Wa buge wa wai ma wani?
Kamar ya ce ma Alasan ya mai biyu.
Alasan ya mai biyu, shi yayi guda.
Da ranar akwai wayar da muka yi da shi, ya kira yana jin takaici, da na mai bayani kuma sai ya ce ya fahimta kawai, kuma aka wuce wurin.
To yau akwai dambe tsakanin Dogon Koko Besse da Alasan.
Na'am.
Ya kake ganin damben Dogon Koko Besse da Alasan?
To, damben su A damben su cikin biyu ɗaya.
Makera yan na saurare.
A ko dai Alasan ya dige shi ko kuma su yi duro. Dalili na shine na san zaki kai kadai gayya. Wallahi in ya zo dambe ya zo, in ya daga dambe ya ta ya ta Alasan takaicin da yake ciki yau ba Dogon Koko Besse ba. Allah da ya kawar bacin rana.
Irin wannan jiya ta Ta hoyi irin wagga ta baka ruwa.
Allah ya kawar bacin rana. To ni a hasashe na Wasar su tana da abin nan kana ji tsaka ji.
Mu duba mu yi hasashe. Mu ban magana cewa Wannan Jamus ne, wannan gurin.
Yawa shine ya gama magana damben ne yanayin damben Sosai.
Mu yi magana akan su a matsayin su yan dambe kawai. Mu cire gurma da Jamus, muna magana Dogon Isa da Alasan ne.
Na'am. Alasan idan zaka duba jiya ka kan maganar Bahagwai sun fi bashi matsala. Sannan wanda aka ce ma a wannan ya taɓa bige wannan. To a zahiri magana ta gaskiya aka ce za su yi dambe yau. Za ka kalli fam ɗin da kowa yake ne. Kafin a yi ma Alasan kisan nan, kisan da aka ma Alasan na ƙarshe shine Bahagon Alkawoji a Maraba.
Wannan gaskiya.
Daga lokacin Alasan insha Allah bai sake faɗuwa ba.
Haka ne.
Sai je ɗin nan.
Sai jiya.
Dogon Isa na sai ya cire salaka. Ya dige a ɗan zakalkala ko?
Ya buge ɗan zakalkala Lagos.
Na su ne yana tunani.
Su ne.
Su ne. Amma Alasan fa, dawowa Alasan kawai Kano bi izinin ya yi kisa wanda da kai bayan kuma na can tun can Maraba sai da riƙe Bahagon Alkawoji, ka san ya rama. The next week ya rama.
Kuma Buhari.
Ya zo nan ya bige Buhari so bi uku ma. Saboda ya bige shi a maganar ɗin da aka ce ta Nijar. Kisa uku ya ma Buhari. Ya zo Kano insha Allah biyar ko shidda nan ma yayi. Who is in form? Alasan. Amma Dogon Koko Besse shi yana da wani opportunity cewa ko kuma wani advantage as I usually said na tsayi. Wanda idan aka ce mutum yana da tsayi, yana tsayi shi Dogon Koko Besse, kuma yana da faɗin shi, kuma ko ina normal yake.
Kuma yana da hannun kisa.
Yana da hannun kisa. To irin shi gaskiya mostly ba ta ka cika baki akan shi ba. Ka ce ai wani ɗan wasa ta ne ko menene. Abin da yasa ka ji na ce na yi magana da na yi shine a Alasan tsayinka ba ruwan Alasan da tsayinka kai in kana ba dame. Karan batar da aka yi da Alasan da Dogon Dogo a Maraba. Ni na tabbatar ma cewa bayan shi Dogon Dogo ban san wanda ke iya cin ridan nan ba a cikin 'yan damben Gurmada.
So kafin da Dogon Dogo Da Dogon Koko Besse kuma a yi ta irin wannan dokoki ba.
Musamman na biyu. Sosai sosai, ba irin wannan ta
Dogon Koko Besse, bari in dan tuna maka waye Dogon Koko.
Ana sani.
Ya je festival.
Sosai.
Dambe ta haɗa shi da Dogon Dogo.
Sosai.
Cikin ƙanƙanin lokaci ya tattara makin da aka buƙata kan Dogon Dogo ya gaba.
Wannan ya gira ce, amma ni dai abin da zan ce shine Ali.
Ai ba ke Ce. Dogon Koko Besse da Dogon Dogo, damben da sun kai na festival, wallahi dambe ne.
Na fahimta, kuma ya zo ya ce hidda Ali.
Kuma ya hidda Ali.
To amma da aka
ya wuce a ce ƙaramin ɗan dambe ne wanda za a
A ina ina
za a yi saurin bugewa irin yadda.
A ina rigimar na ce ma tsaya ka ji. Akwai bambanci. Ai ka san cikin quality ɗin Zambo na faɗi ranar nan. Na gaya ma cewa ni cikin quality 10 da na zo na Ali Kanin Bello guda ne na faɗi fa ya rikici. Akwai saura ta he. Duk ni na so in gaya mai cin dukar da yake ganin nashi gwanin na yi na ya fi cin dukar. Na so in ga to bai bari ba. Na so in kama misali dan nan Garkuwar Cindo da Ali Kanin Bello a Abuja wanda ai turmi shida ne ko? Dan dai dole dole aka tashi sai da yamma aka dawo. Ali aka targiman nan, Ali bai faɗi ba, aka dawo kuma ya bige shi. Idan ka duba damben shi na final da Dogo Mai Takwasara ranar sarauta na farko da ya ci. Wallahi tallahi idan da Ali Kanin Bello shi ya samu damar da ya riƙa yi ma Dogo wannan dukan. Ba zai ma gama mintin 2 na farko na cikin duk inda fuskar Ali Kanin Bello take da hanci jini yake zuddawa. Yana da cin duka. Kuma daga ƙarshe kuma still dukan da ya ma Dogo na farko ya zo jika tashi. Ali na da cin duka. To a nan abin da sani kaga yana ta ma wannan bayanin shine a yanzu idan ka kalli damben Alasan, za ka ga Alasan ko yaushe idan ya ɗauka hannu zai kai duka, idan ba ruwan shi da tsayinka, ba ruwan shi da tsayinka. Kai kamar ga bayanin da kai min jiya, lalle lalle dogon bahago yana da matsala, ba dogo ɗaya ba, har gajeren bahago yana da matsala, saboda idan bahago ya sa hannun shi sosai, za ka ga yana ba ɗan Jamus wahala.
Sai magana dogon koko bisa Alasan.
Ni ne issue ɗin da ni kenan, saboda na farko ni dai na yi tunanin a yi draw kaca kaca.
Mu jira Ka yi tunanin dai A yi ba kada
A yi draw. Amma idan kisa zai taho, Alasan zai bige shi.
To, Sokoto jiya an yi dambe tsakanin Bahagon Alika Oje da shi da sarkin damben Najeriya, wato Ali Kanan Bello, wanda Allah ya ba wato shi Bahagon Alika Oje nasara, ya buge Ali Kanan Bello.
Ali Kanan Bello. Kanan Bello Sosai.
Wanda kusan da ku masu sharhi akan lamarin yau da kullum da ya shahi dambe da 'yan kallo, ba abin da kila kun kai zato ba kenan jiya. Me ya kama Ali matsala jiya? Me ya ba kuma Bahagon Alika Oje ƙwarin gwiwa buge Alasan? Eh, buge
A shi Bahagon Alka Oje, a jiya zan jinjina mai kafin in ci komai. Na jinjina mai saboda idan zaka duba kamar yadda muka yi magana can baya cewa in an ka da Ali yau, ba kowa ke zuwa kama shi ba. Shekaran jiya da jiya da aka tada Ali, wannan dogon magaji shi ke zuwa na kama Ali. Ali ya gaya mai kuma cewa in shi kaɗai ne dan nan bai sai sake dambe da shi ba. Bahagon Alka Oje ta doshi akai tun daga shekaran jiya zuwa jiya. Idan zaka duba da kyau, za ka ga cewa shi kanshi Bahagon Alka Oje a tsorace yake. To ka san shi lamari yan Allah ya tsara, babu wanda ya sai canja. Aka zo Ali Kanan Bello, abin da ya kware shi, ya rena Bahagon Alka Oje ne da ganin biyar da yake mai, kamar shi Ali ya riga ya hukunce ta a zuciyar shi da cewa babu ma yadda za a yi Bahagon Alka Oje bige shi ne. Allah ne abinda Ali ya sa kenan, shi yasa ga yana da yayi mai wannan shigar, ka matse gani ga ka ka matse. Ha ba kuma yana kan ga Bahagon Alka Oje yana kana shi da kan tsintsar rena Bahagon Alka Oje yayi. Shi kuma yayi ta maza, yayi jaruntaka wanda ba kowa kuma ke yin ta ba. Ya saka hannun shi duka ɗaya, sai ga sarkin dambe ƙasa. To lalle lalle a yanzu dai Bahagon Alka Oje, ko kasu ko kaki, lalle zaka jinjina mai cewa lalle lalle yayi ƙoƙari. Na biyu kuma, ka gani nan ina da wata halayya ɗaya. Ba da moment ɗin da an zo an sa dambe cikin gidan dambe, wani zo mu yi, a ce a bar shi sai gobe a zo a yi. Kowa ya san me ake nufi da wannan ne. Sannan kowa kuma yana yi, kowa na yi. To da da shi ya je yi ita ta gagarta Ali. Ka duba damben, ka duba damben da kika gani.
Gaskiya ne.
Ali da ke duka mai kyau ko ɗaya ba.
Ta. Shamsu, zamu Za mu rufe da sakamakon wasanni muku daga wasu wurare.
Allah ba asiri. Yawa,
A shagon Jango na ɓangaren Gurmada a gidan damben Daidai na Ali Zuma ya buge shagon garkuwar Musan Kaduna. Sai kuma Sha aike na sanin gidan ɗan Kande wanda ya kashe mai karhin sojan Kyallu shi ma jiya a
jiya. Ɗan Kande. Ok, ya rama kenan saboda ya sa ya buge shi.
Eh, sannan a gidan Aminu Kaura Goje, dogon ɗan Ladi Geza ya kashe da dogo Baran Dage.
A'a, dogon ɗan ya ci wuta da wuta yake.
Bahagon Ali Kansila Ƙarami ya buge Bahagon Abban na Bacirawa shi ma a Ramadan da Sha'aban sun yi can jaras, babu wanda ya buge wani cikin garin Kano.
Ka san bayanin da mu da muka
Bahagon Dila ya tashi da haɓar wato shagon ɗan Sama'ila ya buge shi damben jiya ne shin ko shekaran jiya? To duk waɗannan suna ɗaya daga cikin dambe-dambe da aka buga jiya wanda Allah ya ba Gurmaɗa mahi yawancin nasarar da an ka samu jiya.
A jiya na jima.
Kuma aljanin Bahagon Nasara wanda ya buge mai karhin tayi.
Na jima ban ga Jamus sun sha kashi irin jiya ba.
Sun sha.
Amma daga ƙarshe ni dai abin da nake so in sanar ma ɗan Jamus cewa a duk wanda ake ma mutuwa
Ko da Jamus da kudu da kowa haka ba magana.
sosai Haka rayuwa take, saboda dambe don a faɗi ake. To ba kai kadai Allah ya fi so ba. Da haka ina son ku sautasa zuciyarku. Sun daɗe Alasan, musamman Alasan ya daɗe yana yaƙi, ya ba ku maza babu iyaka, kaddara ta zo mai jiya, ga abin da ya faru, ba wani abu ne na damuwa ba, iyaka kuma yi addu'a.
Sannan shi wanda shi kuma ke magana kaina ya sani, wallahi da duk ɗan gurma da ke Najeriya ya sani. Wayannan kisan da aka yi na biyu na jiya, cikin kashi 100 na takaicin su da kake ji, ba ku goge ɗaya ba.
A madadin duk wanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman wato jaruman Dambe TV ƙarƙashin jagorancin wato Kajiji da kuma 'yan mazan jiya TV na Buhari.
Zurkan na Shehu Kajiji. Buhari Shehu Kajiji.
Shamsu Shagon Hassan Niga TV.
TV.
Ni Alamin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.